A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihil azim. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma ina mana sallama da fatan alkhairi. To yau za mu ci gaba da karatu na hisabi, bincike na hisabi, kamar yadda muka yi alkawari insha Allah ta'ala. Kafin nan shiga karatun, yan uwa, akwai wani channel ɗin da muka buɗe wanda za ku iya searching nashi, sai ku yi sub nashi, saboda a ciki za mu ci gaba daga wannan karatun da ya shafi hisabi da ramli da aufagu da auƙatu. In ku za ku yi searching ɗin sunan channel ɗin Karatun Ramli da Hisabi TV, haka aka ƙirƙire shi, Karatun Ramli da kuma Hisabi, sai a sa TV. In kai searching na wannan zaka gan shi insha Allah, sai kai sauna shi, saboda idan mun ɗaura bidiyo na karatu a sanar da kai. Kuma a cikin insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu yanda muka saba. Shi ne ce bari sanarwa 'yan uwa yau, wato insha Allah ta'ala bincikenmu, tunda mun gane waɗannan abubuwa na gefen harafai, ma'ana adadinsu da kuma bambancinsu, duka mun karanta wannan insha Allah ta'ala. Wannan a darasi na ukun za mu yi bayani a yanda ake bincike game da rinjaye insha Allah ta'ala. Game da rinjaye shine za mu fara bincike a kan shi, amma duk da bayanin shi yana da yawa, bari mu wuce shi mu je wani bincike da ya ɗan daidai, saboda kar abun ya yi tsauri da yawa, ya yi nauyi da yawa kenan insha Allah ta'ala. Za mu fara da bincike game da ciki. Idan matanka tana da ciki ko kuma wata ta zo ma da bincike cikinta nan, tana so ta gane namiji ne ko na mace take ɗauke da cikin. Idan kuma mace ne ta zo maka da wannan buƙatan ne, take so ta gane me za ta haifa cikin, namiji ne ko na mace, to sai ka fitar da adadin sunanta da na mahaifiyarta. Za ku ga ganan adadin nan yana, wanda bai san yadda zai fitar da adadin ba ma, mun sake sauƙaƙawa, mun ɗauko kowane adadin suna ga adadin shi nan, kowane suna ga adadin shi nan. Za ku ga gashi nan yana ɗan yawo haka a kan bidiyon insha Allah ta'ala. To anan za ka zaɓi adadin sunanta, za ka duba sunanta, ka ɗauki adadin da kuma sunan mahaifiyarta da kuma su adadin ranar bincike, sai ka haɗa adadin ranar bincike. Misali adadin an ce adadin ranar bincike, sai ka duba da Larabci. Misali in Lahadi ne, sai ka fitar da adadin ahadi, yawmul ahadi, ahadi kenan, adadin ahadi za ka fitar. Sannan idan ranar Litinin ne, yawwa, sai ka fitar da adadin yawmil isnaini, haka za ka fitar adadin isnaini za ka fitar, sai ka haɗa. Idan ka haɗa shi waje ɗaya, sannan za ka dinga ciccire hurhudu a ciki. Wato in ka haɗa adadin sunanta da sunan mahaifiyarta da sunan ranar bincike, sai ka dinga cire hurhudu, kana cire hurhudu har ya ƙare. To daga ƙarshe abin da ya rage, idan ɗaya ne ya saura, idan ɗaya ne ya saura, to namiji ne za ta haifa. Idan biyu ne ya saura, mace za ta haifa. Idan uku ne ta saura, wato idan uku ne ya saura, to ɓari za ta yi, bari za ta yi, ba za ta haihu ba kenan.
Ɓarin cikin za ta yi. Sannan idan kuma huɗu ne ya saura, to tagwaye za ta haifa, wato 'yan biyu kenan. To insha Allah ta'ala shine muka ba da hukuncin shi a daidai gwargwado yadda ya kamata insha Allah, saboda nauyin audio kar yayi yawa, ko in ce bidiyo insha Allah ta'ala. Sai kuma nan gaba za a sake jin mu a hankali hankali da duk binciken da ya shafi ɗan adam in zai yi insha Allah. Sannan duk wanda bai gane ba to zai iya mana tambaya, in Allah ya samu sani za mu ba shi ansa da dai abin da Allah ya sanar da mu. Masha Allah.